Gari ya waye.
To barkamu da wayewar gari, da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya, kuma barkamu da kasancewa tare da ku a zauren Gari Ya Waye na wannan safiya. Inda kamar yadda aka saba a irin wannan rana mukan kalli abubuwan da suka shafi a nishaɗi ne, amma kafin mu shiga cikin shirin mukan yi shimfiɗa da wasu batutuwa da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye. A kwanakin baya jaridar nan ta Daily Trust ta wallafa wani bayani ko kuma jawabi ko muƙalla akan abin da ya shafi yadda ake bijirewa kamar abubuwan da suka shafi shugabanci ko kuma dattijai a cikin al'umma a yanzu. Nahiyar Afirka nahiya ce da za mu iya kallonta da an san mu da bin na gaba da biyayya, ladabi. Akan samu dattaku kuma dattijai na unguwanni, ƙasashe da garuruwa ko kuma yankuna wanda idan suka faɗa ba a ƙetare abubuwan da suka faɗa. Amma a halin yanzu abubuwan sun fara zamewa, sun fara raguwa. Me ya haifar da haka? Ya abin yake a yankin da kake, unguwarku ko garinku? Shin ana sauraron manya? Wannan shi za mu tattauna tare da ɗan wani matashi wanda a yau ya fito a zanzare duk da dai ranar Juma'a. Good morning, brother. In gaya masu wancan sunan ne?
A'a.
An fa amfani da sunan ranar Lahadi.
Shikenan dai.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Yawa.
Muna kalau. A Muhammadu, wannan magana da ka zo da ita gaskiya magana ce wadda duk wanda ya nutsu ya saurari bayanin da kai ya kamata ya recalling back. Ya ga da shi a tasowan shi ya ake yi matan daga cikin gidansu.
Haka.
Yanzu da ya girma ya abin yake. Duk da dai ba wasu shekaru ba ne ba masu yawa, za ka ga yanayi ne za mu ce kamar tarbiyya ce da ake ba mu mutane tun daga gida, yayin da babba a gida ya ce maka kul to kan hannu.
Haka.
Yayin da ka fita babba ya ce maka kul kan hannu. Dattijon unguwa in yi magana duk wani magidanci a unguwa ya hannu. Ballantana kuma a ce a magana ta ƙasa, wannan stakeholders na ƙasa gabaki ɗaya. Idan wani abu yana faruwa a wannan jihar sai a ce a sa wane ya magana. Da zaran wane ya magana to shikenan magana ta ƙare.
Bari mu buɗe mu kira.
Amma yanzu ba ka san me ake cewa? Babu wani dattijo. Yanzu abin da ake faɗa kenan. While kuma dattawan sun san suna nan, kuma matasan da suke tasowa sun san akwai wannan dattawan, kuma su ma dattawan sun san kansu.
Akwai abin da ake kira a kira gatari ko let's call a spade a spade. A kira shebur da sunansa na shebur ne ko bari dai mu kira gatari da sunansa na gatari. Kun gane abin da nake nufi. Wato Mustapha, idan za mu gaya wa kanmu gaskiya, da akwai misali idan ka zo arewa akwai Arewa Consultative Forum, akwai yasu dattijawan arewa, a kudu akwai Afenifere ne ko? Sannan kuma akwai wancan ɓangaren na kamar Yawwa.
Mazi.
To duk irin waɗannan abubuwan wani lokaci matasa da mabiya sun daɗe suna biyayya wajen misali idan ƙungiyar Afenifere ta ce maka ko Oduduwa suka ce a zaɓi wane shi suke so a yi, to za ka ga shi ɗin ake yi, ko kuma ko wane ko mutum kaza ake so, duk lokacin da aka ba da umarni za ka ga shi suke bi. But then mutane sun sha samun disappointment, an sha amincewa da mutane a ga ana kallon dattakunka, an yadda da kai za ka yi kaza, to kuma sai a zo a ga ba hakan take ba. Wannan ina ma maganar matakin kololuwa ne. Akwai abubuwa da dama da suke damun matasa wanda za ka ga an yi biris da su. Wannan disappointment din da ake ba wa matasa tun suna haƙuri suna kau da kai, saboda ana wa 'yan Najeriya shaidar cewa mutane ne masu haƙuri bisa irin shugabancin da ake musu. To majority na 'yan Najeriya nan matasa ne. Matasan nan idan an ce ana ɓata wa 'yan Najeriya ko kuma ba su jin daɗi, to kenan ana ɓata wa majority matasa ne. Kuma su waye suke kan ƙadamin shugabancin? Manyan ne wancan dattijan.
Ka san me yake faruwa a wannan maudu'i gabaki ɗaya? Matsalolin guda uku ne.
To.
Kaga akwai lack of morals, akwai lack of mentors, akwai kuma issue na financial crisis. Wa'annan abun guda uku su ne damuwar matasa, kuma su ne damuwar kudancin Najeriya, shine damuwar
arewacin Najeriya.
Idan aka kalli abubuwan abin za dai mu za mu buɗa bayan mun dawo daga zangonka.
Lokacin ya riga ya ɗan fara ɗaga mana hannu,
Za mu je zangon nan na fagen wasanni tare da mu. Ko na tashi na biyo ka.
Da so mu je, kada mu je ne muna magana.
Masu kallo, za mu je zango tare da mu, da zarar mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
That's astonishing. Absolutely world class.
Masu kallo, barkamu da sake kasancewa tare da ku a fagen wasanni na wannan lokaci. A yau muna tare da 'yan ba mu ba kofi da kuma 'yan hana ruwa gudu. Ina tare da Ibrahim Alale Dakata daga ɓangaren Tottenham da kuma Ibrahim London Boy daga ɓangaren Arsenal. Ba tare da na ambaci su waye ba su ba kofi ba ko kuma 'yan hana ruwa gudu, za ku iya tantancewa ko kuma za mu ji daga bakin su. Da wa taken ya fi dacewa ne? Waye 'yan ba mu ba kofi, waye kuma 'yan hana ruwa gudu?
A akwai gyara a wannan lamari.
To.
Masu ɗaukan kofi akai akai, wannan lokacin ma mu za mu ɗauki.
Ni dai a cikin ku ban ga masu ɗauka akai akai ba.
A'a, to ai shi ai ka san lokaci shine alƙali.
Da wanda da wanda ya ɗauka jiya, da wanda ya ɗauka shekaran jiya, duk ya zama tarihi.
Wai wanne kake Wanne kake inkari daga cikin ɓangaren ba mu ba kofi ko kuma hana ruwa gudu, wanne kake inkari?
Ba wanda ba shi da shi. Kofi Arab kenan.
Duka wannan a ajiye. In tunkari wannan yaron Tottenham da zan yi magana akai. Wato Tottenham magana
Baka ma bari na isar da ku ba kawai. To shi kenan, ina ga da haushin saka shigo.
To ba magana a ka san
Ai akwai tsohon haushi da suke tun nan bara da muka rasa ɗaukan ku Premier League. Muka yi wasan mu da Man City. To tun daga wannan wasan
Daga kafa kuka yi da gaske a wancan lokacin. Dama a nan akwai, ina ga kamar Yusuf da Duho ne ya taba cewa wai kamar wai da gangan kuka yi.
Da Duho. Da gangan muka yi. Ka gaya kowa ka ji.
Bayan sun yi da gangan ai kusan ko da wani lokaci ni Tottenham bana ɗaukan su a matsayin waɗanda za su iya matse ni ko kuma su takure ni. A duk lokacin da na samu Tottenham hanya ce, bana iya kwana da tunanin Tottenham za su iya matse ni.
Wannan tatsuniya ko yake muku a nan gurin.
Abu guda ɗaya da nake so ya gane har yanzu, babu wanda zai iya shiga cikin White Hart Lane ya samu nasara uku
Faɗa abin da za ka faɗa.
Ai sun tashi Sun koma kamar abin nan, Olympic Stadium.
a jere a jere. Olympic Stadium duk koma dai ya suka koma dai, ka san da yake ni ba su dame ni ba, shi isa ban ma matsu ban ma damu da su ba.
Baka ma damu da filin
Yawwa.
Ba wanda yake iya shiga filin nan ya shiga shekara ya samu nasara akan Tottenham, ya kuma shekara ya daɗa samu a uku a jere sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal.
Ya shiga ya samu. Ya zo ya ya zo kamar a cikin Arsenal,
In kuma akwai wata ƙungiya da za ta shiga cikin gidan nan ta cinye su sau uku a jere a jere, shekara uku a jere, babu sai Arsenal.
Ko da kuwa
To, shi kenan.
Kowane ne duk girman ƙungiya ba wanda zai cinye su ana sai ni da na raina su ta ko ina shiga nake in yi yaga yaga da su.
Yawwa, ɗan tsaya, na ji abin da faɗa. To ka tsaya mana, Hauragiya kake, ka tsaya mana ka ji mana.
Sai ya ka tsaye da abunka.
Kaga na farko biyu Na ki tsayawa, biyu da nema na samu nasara akan
Ka tsaya, hauragiya kake yi. Ka tsaya mana, duk wanda ya kalli wasan da muka buga da kai na wannan ƙarshen, Allah Allah suke abu su tashi. So na matse su.
A wani gida aka yi wasan?
A gidan aka yi wasan.
Nawa da nawa aka yi?
1-0 aka tashi.
Suwa aka ci?
Mu aka ci.
To rufe bakinka.
Amma su suka buga bal din.
To ai kaji.
Sannan kuma kowa ya kalli wasan.
Ka yadda mu tashi?
A ban yadda a tashi ba.
Oh, to.
To ai duk wanda ya kalli wasan a ranar ya sani cewa Tottenham su ne da kaso 75 na wasan gabaki ɗaya. Dan wani tsaiko muka samu kuma duk kan dan kowane mai horarwa na duniya ya samu yan matsala ko ya take a wasa, wasa na dan isa bace masa. Duk wanda ya kalli wasan ya ga idan muka matse su, muka tattare su, muka ko wanda duk wanda ya sa Arsenal sun cewa Arsenal su ne suke buga bal a fili.
Amma har yaushe ita Tottenham za ta tsaya ta yi faɗan kanta da kanta ne?
Amma a ranar gabaki ɗaya rashin
Wani lokaci ana ganin kamar wai shi yasa ake kiran ku, bari ma da a fito a can kamar ko ake cewa yan hana ruwa gudu. Me yasa za ku
Ka daina wannan magana.
Ba ai ai ma'ana mutane ne waɗanda ka san su ba su da ramin kansu.
Ba haka bane ba. Ba haka magana take ba. Waye gaya
Ba za su iya ramin kansu ba.
Kuma ba akwai taku. Kuma akwai taku.
Kai sai kallon ba ce ba mu da ramin kanmu. Me ake takama da shi a Premier League?
Ajiye nawa.
Ba kufai ba ne ba.
Ina ta Yawa, to tsaya tunda ka zo wajen dama so nake ka kawo kanka rami.
Ba kufai ba ne ba. Yadda ka faɗa na samun da ku faɗa.
In ka kawo kanka rami sai in tura ka.
To me za ka faɗa?
Yawwa, na farko gasar Premier da ina da ita, na sha faɗa cewa ina da guda 13.
Mu ne
Ka ce min guda nawa gare ka?
Ni ina da guda biyu.
Guda, to ya za ka haɗa mai guda 13 da guda biyu?
Ban da ita.
Ai a da ne tun a black and white
Ina da ita Ina da ita ai. Ko a me yadda ka ɗauka haka na ɗauka. Kuma duk duniya ko ya sani.
Wai ku nake nufi ba Arsenal
Mu ba black and white ba ne. Shekarun da mutane da yawa duk sun ka kalla.
Ni a to kuma da wanda ɗauka jiya, da wanda ɗauka shekaran akwai bambanci.
Su gargada ka san gargada kashe hanya.
Waye bai san
Guguwa dan mama hadiri sa gaban ka inda kake so.
Ya kai Harry Kane ne? Ku taba dan bal kamar Harry Kane duk duniya.
Tere Heri akwai sama da shi?
Ya kai Harry Kane, ba wanda ya kai Duk Premier League.
Ka san Tere Heri kuwa? Da an faɗe shi.
Ko Alan Shearer ne ko Harry Kane kyau a Premier League.
To kaji ashe akwai ma wanda ya fi shi.
Za ga mutane- to banda aka magana Terry Henry kai Harry Kane duk duniya a yanzu, duk duniya ai ba kake kalla.
Ashe ma akwai wanda ya fi shi. Yanzu duk duniya kake magana?
To wai kai Harry Kane ga ya mushi Haaland ya ci
Ai, tun da magana muke a gasar
Harry Kane a zira ƙwallo ko kuma
A zura ƙwallo, ka je duk abin da ke nema a striker ba kamar Harry Kane duk duniya.
A'a, Harry Kane a kokawa ne. A kokawa ne.
Kuma yana magana a tarihi ne, yana magana wai Harry Kane ya ɗauki su Gareth Bale, ya ɗauki su Modric, ya ɗauki su Berbatov. Kowa ya fito da bal a duniya.
A'a, in aka yi magana ai
Suna faɗa 'yan wasa, Alhaji.
Kana kai ni ba kai ni ba wasa
Sun 'yan
'Yan wasa
bane ba.
wasa.
A jira nake gama, ka san shi da kansa da kansa yake kawo kansa.
Malam Muhammad, dan minti ɗaya.
Na juyo.
Shi wannan ya fito unguwa kace dan Arsenal ne sunkuya.
A ina?
Suke ji yan kofi ake ce musu.
A ina?
Amma ni ka
Wai kana magana Alale,
Din daga Tottenham.
Kai kana da
alale, saurare ni. Ba ai kai ba ka da kofi.
Kana da ƙofa ƙofa ne?
Ba ka da A'a, wani kofi ne da kai?
kofai. Duk kofin da ka ɗauka da shi.
Yanzu duk Ingila, duk Ingila,
Kuma duk kofin da ka ɗauka da shi.
Amma da kuwa taƙaice ba wai dukan ku ba North London ba ne ne?
duk Ingila.
Da London ce.
To ai dukan ku kofi haram ɗin ne.
A kai duk kofin da ka ɗauka da shi.
Ah, Muhammad, tsaya, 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 tsaya. Ba haɗa kai zami ba. Abu guda ɗaya nake so, duk wannan tsalle-tsallen da kake so nake daman ka ringa kawo kanka in ɗaure ka.
Eh, Me za ka Eh, to gashi- Magana kofi kai.
Yanda za ka zan ɗaure ka shine magana kake ta 'yan wasa.
Nace duk kofin da ɗauka na ɗauka.
So nake ka dawo magana 'yan wasa.
Sannan kuma sai na ga maka magana.
Tun tarihin Tottenham, a tarihin Tottenham an taɓa yin ɗan wasa irin Dennis Bergkamp?
Bani ga magana, Dennis Bergkamp.
Tun da aka yi Tottenham.
Akwai Modric.
Ga Modric, Ga Harry Kane.
Modric. Modric me yayi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham?
Ka Baka taɓa Modric ba.
Ai sai da ya nuna sai da ya nuna kansa a Real Madrid, ya nuna kansa ai.
Ina da Teddy Sheringham,
Ya je
A Real Madrid ya nuna kansa ai.
Ina da Gary Lineker, ina da Paul Gascoigne. Duk 'yan ballina ne.
'Yan bal ɗinka me suka tsira na Tottenham ɗin? Ai so ake ka fitar da wani abu a duniya da za a tabbatar da cewa kai.
Kaga Al Muhammad tsaga wata magana, duk shekarun da yana zuwa Champions League, matsayin da a jere a jere kusan ni ko shekara 30 40 yana buga ba fashi, sau ɗaya je final. A shekara 7 na zo na buga final, na zo buga Champions League, na zo final.
Shikenan,
Ka ɗauka, ka ɗauki kofin?
Kai ka ɗauka.
To waye fara zuwa?
Wato ni zuwa
Wato ka gane ne, ku dan tsaya yi hannu da shi.
A, To wai fara zuwa.
Dan yi hannu da shi.
Ai, ba magana hannu ba.
Dan yi hannu da shi da Allah. Dan Allah ku yi hannu.
Shekaru da yawa da suka wuce, ka san Pogba?
Ibrahim, ku yi hannu.
Ka dai san Muhammad, ka san Pogba?
Ina da dalili, ku yi hannu.
Ka san Pogba sun taimake ka ko?
Tsoro nake ji.
Ka gane Pogba ne?
To ku riƙe hannun nan haka. Masu kallo, wayannan da kuke gani dukansu biyu, dukansu sun je wasan ƙarshe na gasar cin a nahiyar Turai.
To kuma ai ka A To ai zaka kuma wani abu daban zaka faɗa. Ai ka ji wani abu daban zaka faɗa,
Muhammadu. Saurare bayani. Sai shi ya bi shekara 50 kullum yana zuwa sau ɗaya je final. Ni kuma sau 7 na je zo final sau ɗaya.
Yawwa. Kuma waye
Shekara nawa kace?
Sau 7. Kuma ga ni na zo kamar sau 50 sau shi da sai Champions League.
To waye yayanka yanzu a cikin birnin London? Waye yayanka?
Ka ɗauka na ɗauka.
To waye mai yawan kofi? Waye mai yawan kofi?
Eh, to wannan kofi kuma
Ah, to ai ka gani.
Ka janye.
Ni na gaya ma cewa duk ai da ake magana ta a Premier League, ni ne kullum na shida na fi kowa ɗiga.
Amma ka bi a hankali, kana da zuwa ka bakonci Emirates.
Yanzu a jere Emirates. Kuma a gidanka ma na zane ka.
Idan aka je aka yi wannan wasa,
Ka sha bulala.
Yawwa.
wannan teburi zan sake gayyato In aka yi zuba zube ba za ka kyansa wayata ba.
Ka zo ka kira ni, bai san bai Bai guduwa zai Guduwa zai yi in yi kace mu zo mu duniya.
To yanzu da kake magana guduwa, na samu nasara a kanka a jere a jere guda shida a jere.
A'a, ba guda shida ba. Kuma ka Wasa shida da muka yi, kamar na ci ɗaya, ka ci ɗaya, ka ci wasa uku, na yi draw Shi ne an gama.
Kamar ya guda shida. Na ce To saurare ni. Tsaya ka ji.
Ba wasu zani ba.
Shekarar da ta wuce, tsaya a inda zan maka warware a bayyane.
Dan tsaya minti ɗaya, dan tsaya minti ɗaya, sai na
Shekarar da ta wuce waccan na cika bi da nema.
A ba wancan ba.
Tsaya ka ji mana.
Muka buga Champions kuma.
Tsaya ka ji.
Muka buga Champions,
Bi da nema. Ko ta zo muka cika 3-2.
Ai so wasa biyu ake shekara.
Tsaya mana, tsaya mana.
Ai, kaka nuna masa saurare.
Tsaya mana.
Wasa biyu ake a shekara.
Tsaya mana.
Mun ka ci ni biyu.
Ka zo kai kunnen doki da kyar.
Sannan kuma mun tattauna biyu da biyu.
Kai kunnen ko doki da kyar.
Ba da kyar bane ba. Ina gaya masa magana kai ka tafi hauragiya, ka tsaya gaya ma abin da zan gaya ma. Wannan ni da waɗannan a London duk matsayin mu ɗaya.
A ba matsayin ku ne ba.
Me matsayin mu Da zama babba.
Babba babba ne. Ina da yawan kofi, baka da yawan kofi.
Eh, kofi ni ma da yawan sa.
Yawwa.
Ka je wasan final, ya je wasan final.
A kuma ya kake biye masa?
Ka yi unbeaten, ka yi unbeaten, bai unbeaten ba.
A'a, ya Allah sarki, ni da nake da kofin Premier na zinariya unbeaten.
Ni ban da Premier League.
Duk Ingila yanzu har a gama ƙwallon kafa, tsaya ka ji, har a gama ƙwallo da ake fafata yanzu
Ni ma da Premier League.
A wasu za su iya mana, kai ma za a iya.
ba wanda zai iya yin unbeaten ya ɗauki kofi a Ingila sama da Arsenal, babu. Idan akwai
Wannan wani abu ne, wani abu daban da kake magana Yanzu kalli Yanzu ba Man City ke magana ba, muke magana Man City ba.
Ba a yi ba. Ba a yi ba.
Yanzu Man City ai duk wasan Ni ma yara ne.
Man City yara na ne. Man City yara na ne.
Ni ma yara Ai yara na ne.
Ni da na ci wasa 100 suka ci 60.
Dukan ku cika baki kuke fa kan Man City.
A to Ni zan ɗaga mai shi bai
To ba na ga su suke cin kofin.
Ga Guardiola yana
Guardiola tun da zo Premier League bai taɓa ci na a gida bai so ɗaya. Duk shekara ko ci shi gida da waje, ko in ci shi mi duro, ko mi raba ni da shi.
Ya dai cinye ka.
Shi ni kaɗai ne duk kwata kusa Ingila.
Waye? Wa kai wa?
Tottenham. Duk
Tottenham.
To wai kai Postecoglou ko haka sunan sa yake ko?
kwata kusa Ingila, Ange Postecoglou.
Yawa, Shi ya ce duk bayan shekaru 2 yake cin kofi.
Ka kowa babban mai horarwa. Zai ɗauka wannan.
Bana
Yanzu haka za ku ci gaba da haƙuri sai ya shekara.
Ga shi na ka jawo Zai ɗauka wannan Yanzu a bare da ya zo wasa 10 yayi.
Sai ya ƙara shekara sannan ku ci kofi. Da haƙuri. Ku ci gaba da haƙuri.
Wasa 10 yayi shi
Ku ci gaba da haƙuri.
Ina Ibrahimawa?
Yana nan.
Yanzu za ku yi hannu na gaskiya saboda mun zo ƙarshe, kuma na ji daɗi, na ji daɗi yadda kuka natsin nan, sai ku yi hannu saboda mu yi alƙawarin mu yi alƙawarin za a dawo a gaba.
tsoro yake Za ka dawo a gaba? In muka wasa da ka dawo.
Ni zan dawo a gaba. A lokacin da zan dawo, ka ji abin da nake ga maka, tsaya ka ji.
Sauraro ku yi zama shaida. Masu kallo ku zama shaida.
Lokacin da zan dawo, ka taho taya ni murna na ɗauki kofin Premier na ƙasar Ingila a karo na goma sha huɗu.
Masu kallo ku zama shaida. Aba, Ai da farko
Za ka taya shi murna?
Za ka taya ni murna?
Zai da taya ni murna saboda ai da farko ka dafi mota gudu.
Ka san ya taba ya san kun taɓa yi musu tafin nan na a gidanku aka ɗauki kofi ka tana.
Ka yi min.
Ka ajiye wannan magana.
Amma ba ka yi ba.
Ka ajiye wannan magana. Ina gaya ma da farko ka dafi mota gudu. Idan kuma aka tafi sai kaga kuma
To da wata tafiya ya sunansa Postecoglou ya ce ba za ka
Bara haka bara ne na ɗaya
Ni dai ina godiya masu kallo, duka abin da ya sauka kenan a fagen wasanni na wannan lokaci, inda aka fafata tsakanin Ibrahim da Ibrahim.
Godiya ma yake.
Na san a yanzu kun riga kun tantance tsakanin 'yan hana ruwa gudu da kuma 'yan bamu ba kofi, ƙungiyoyi guda biyu da suke a arewacin London da ke ƙasar Ingila a gasar Premier. Dukansu biyu dai sun taɓa zuwa wasan ƙarshe na gasar zakarin nahiyar Turai, Champions League. Wannan shine abin da suke kafafa da shi, suke alfahari da shi, dukansu biyu ba tare da sun taɓa lashe wannan gasa ba. Sai a tara a mako mai zuwa, kuma mun ji alkawari daga bakin su cewa idan an yi wasa na biyu za su sake dawowa nan ba tare da kin zuwa ba domin ci gaba da tattaunawa da yin wannan muhawara. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai dora.
Masu kallo, barkamu da dawowa. Mu wasu suna gefe za su ce mu 'yan Arsenal ne, wasu za su ce su 'yan Tottenham ne. Kai dan wani club ne?
Ni ai na sha gaya maka Mustapha, yanzu kai fa in na kirkiro wata ƙungiya ma ina wannan Mustapha da kuke gani yanzu, inda zan ga masa ƙungiyar da bata nan.
A inda ƙungiya ce ta tamole na santa, sai dai ya zamanto like bana kallon tamolan, amma inda ƙungiya ce ka faɗe ta na santa.
Ka san Inter Miami?
A sai dai Inter Milan.
To kaga akwai Inter Miami ɗin ma, a nan Lionel Messi yake a yanzu.
A'a.
Da ka gani ko? Kaga yanzu ya tabbatar masa cewa bai sani ba.
Ko ma dai menene, kar ka compromise.
Ok, yanzu lokaci ne da zamu shiga zango na gaba da yake rana ce ta nishaɗi, kuma zamu leƙa inda ake ɗauko mana daɗaɗɗen labaran nan na nishaɗi tare da Zainab Babali.
Tashar Arewa 24 ta fara sabon shirin matasa, wato Arewa Gen Z. Tashar Arewa 24 dai ta tashi haikan da na'in domin ba wa matasa dama a wannan karan. Abin naku ne a wannan karan, samari da 'yan mata 'yan generation ɗin Gen Z wanda suke rayuwa tsakanin shekara ta 1996 har kawo yau. Sun kasance masu fikira da ƙirƙira da kuma soyayyar wayar hannu. Domin kuwa duk wanda yake tsakanin wannan karnin, Allah ya masa wata baiwa ta musamman. Don haka tashar ta shirya tsaf domin ba su dama. Mai kake da shi? Kana da wani abu da ka iya? Waƙa kake? Zane kike? Ko creating kuke, wato ƙirƙira? Kai ɗalibi ne? Kai to duk ma me kake yi, ka sani ko baka sani ba. To ga dama gare ka wacce za ta sa ka fito fili, duniya ta san ka kuma ta san me kake yi domin samun dama a rayuwa. Wannan shiri an yi shi ne don fitar da matasa masu hazaƙa da ƙoƙari kuma tattaunawa akan abubuwan da ya danganci rayuwarsu. Shirin ya samu taimakon shugaban sashen Gari Ya Waye, mace mai kamar maza, wato ƙwararriya mai gabatar da shirin zamantakewa Aisha Lawal Umar, wacce ta yi aiki tukuru wajen ganin shirin ya samu abin da ya kamata. Arewa Gen Z shirin manyan yara ne, don kuwa wacce ta shirya shirin babbar yarinya ce, wato Naomi David, gwanar iya kwalliya da kwalisa. Naomi mace ce mai son ganin matasa sun ci gaba. Masu gabatar da shirin kuwa ƙwararru ne wanda ke iyawarsu wajen sun gabatar da shirin naku na Arewa Gen Z cikin barkwanci da kuma ilmantar da matasa akan abubuwan da ya danganci rayuwarsu. Ƙwararrun ma'aikata da yawa sun taimaka wajen bawa shirin gudunmawa. Ku ci gaba da bibiyar Arewa Gen Z a tashar Arewa 24. Ku biyo mu a cikin shiri na gaba in Allah ya kai mu.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga zangon nan na nishadi. Zainab, an gaishe ki. Amu, shirin Gen Z shiri ne wanda da gasken gaske yana tura sako inda ya kamata saƙon ya je, saboda yanayin yadda mutane suke ba da comments da yadda reaction din mutane yake zai nuna cewa saƙon yana tafiya. Kuma daman shiri ne wanda aka yi shi don matasa, matasan kuma su fahimci cewa ga fa abin da ake yi, ga kuma wani baiwa da suke da shi. Maybe ma wani bai san yana da baiwan ba sai an nuna masa yana da ita. Kamar magana da muke ɗazu.
Yawwa, exactly, abin da yake mind ɗina kenan.
Lack of mentors ɗin da na faɗa. Idan akwai mentors wanda za su yi mentoring mutum, kaza ba daidai bane, kaza ne daidai, zo ka yi kaza, ga focus ga da kanka, za ka ringa tunanin kana da wata baiwa.
Shi yasa gara wani lokaci ka ringa rage turanci ne lokacin da kake magana mentors ina har ga Allah kawai shiru ne sai faɗa.
Kai tunanin wata aliyu nake
Da amma ne gane akwai daga mentorship, mentor, okay.
To wannan lack of mentors ɗin dai, wannan issues ɗin, idan za a kalla a ringa samar da, a ringa mentoring yara su ringa fahimtar ya abin yake, Tabbas za a samu ci gaba a cikin society.
TY Shaban, lokacin ka yayi, zamu leƙa dandalin taurari domin ganin shin wane ne tauraron mu na wannan makon.
Haka muka saba a kullum, haka muka iya duka a cikin shirin Dandalin Taurari. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari, wanda ke zuwa muku a daidai wannan lokaci tare da ni naku TY Shaban daga tashar Hausa ta Arewa 24. Idan har kuna bi da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙa cikin duniyar nishaɗi, musamman masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi ta Kannywood, domin zaƙulo muku fitattun jarumai, mawaƙa, masu ba da umarni har da masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wani lokaci mun karɓi bakuncin fasihi jarumi a ɓangaren ba da umarni, wato Darekta Hassan Giggs. Hassan Giggs, Dandalin Taurari na maka barka da zuwa.
No. Na sa.
You are welcome to the show.
Thank you very much.
Kuma ka zauna akan kujera da ba mai zama akan ta sai dai tauraro.
To ban san da me aka zo ba yau.
Ka zama tauraro, dole in baka hannu. Director Hassan Giggs.
No, sir. Na To.
Cikin 30 seconds. Mu fara da wane ne Hassan Giggs?
Jama'a assalamu alaikum. Da yake kullum na ce zan dinga faɗin wane ne ni, kun riga kun sani. Sunana Hassan Giggs, cinematographer, director, colorist, editor, kai Cinyedu ma ake kira na a Kannywood.
Gaskiya ne. Ka san wasu sukan ce Cinyedu, in ka ji Cinyedu ya yi yawa, to watakila an koyi harkar cinematography din ne da sauran aikace-aikace na multimedia kamar a titi, ba a je makaranta ba. Bangaren karatu ba za a ɗan shafa mana wani abu ba?
Da farko dai ni gaba ɗaya rayuwata grassroots filmmaker na sani. Babana is a photographer, na gaji photography din a gurinsa. Sannan daga baya na taso na fara na je wasu makarantu akan fannin fim ne da sauransu. Idan ka gane cewa mutum Cinyedu, you have to be proactive a duk lokacin da kake zamanto Abubuwa.
Yin abubuwa.
To idan baka zama proactive ba kuma, ba za ka yi solve din problem ba da sauransu. Sannan bayan nan ma har muka je America, muka je muka yi karatu da sauransu.
Ai
Wanda ya san Hassan Giggs, in kai Google za ka ga abubuwan da ya yi a rayuwa.
Suna da yawa.
Suna da yawa.
Gaskiya ne. Duba da cewa kana da foundation ko in ce background ko asali na harkar abin da ya jibanci kyamara, wanda kyamarar nan ita ce ta haifar maka da komai a cikin career ɗinka.
Haka ne.
Ya alaƙa ka ta zo kuma har ka samu shiga cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wani tudu wani gangare aka haɗa a wuri ɗaya?
Yeah, da farko na fara da editing ne a lokacin akwai wani kamfani ana kiransa Makinjo a 1992 kenan a Zoo Road. Na fara da editing, wato linear editing kenan, wanda ake editing da VHS. To bayan na gama wannan, na zo na upgrading to ci gaba dai da sauran da aka samu mixer dai da sauransu.
Ƙwarai kuwa.
Daga nan kuma aka fara editing da Casablanca. Daga Casablanca kuma aka upgrading to computer. To har yanzu dai gashi nan dai da na fara yin editing kuma still nan na kuma ce bari in ƙara shigowa na fara yin cinematography. Bayan na gama wannan kuma, Allah cikin ikonsa, 2004 na zo na fara director ɗin wani fim mai suna Alkuki na wani friend ɗina Baba William da sauransu a wannan lokacin. So har yanzu daga nan dai shine har yanzu da nake ta yin direct.
Haka abun ya fara Kusan kana duk da farko waɗanda suka san ka sosai, idan an ce Hassan Giggs sun fi kallon ka ɓangaren wai ka riƙe kyamara.
Haka ne.
Haka aka fi kallon ka.
Haka ne.
Sannan kuma ga ka kai professional editor ne.
Haka ne.
Sannan kuma ga ka mai ba da umarni ne.
Haka ne.
Har da sauran wasu 'yan ƙananan abubuwa duka da kake yi.
Na VFX.
Amma a cikin waɗannan abubuwan, wanne ya fi soyuwa, ya fi kwantar maka da hankalinka?
Cinematography.
Allah.
Saboda shi ne aka sani a duniya, wato da fannin filmmaking gabaki ɗaya. Ba zan bari ɗan yi tipping to a lokacin da James Cameron zai yi wani film Avatar. Stereography camera ya amfani da shi, and mostly a lokacin ka je ka duba yanayin tarihin yadda aka yi film ɗin, 60 to 70% shi ya shooting ɗin Kayansa a lokacin da stereography camera a lokacin.
kayansa.
To idan bature zai abu, yana ƙoƙari ya shigo da sabon abin da duniya za ta sani. A wasu lokuta za ga idan ina directing nakan karɓi kyamara a hannun cameraman na, ba wai ba su iya ba ne. Akwai wani abin da nake picture ɗinsa a mind ɗina, ina so na isar da wata saƙo, because mostly za ga cinematography means a lot, ba wai kawai ka ɗauki kyamara ka kai shooting ba ne.
Start shooting ba.
What kind of translating kake so ka yi a yanda ɗan kallon ka zai kalli abin ta wani fanni daban, because Language ne cinematography, ta yanda za ka nuna jama'a cewa wannan scene din yana so ya ba da wani abu daban dai da sauransu. Shi za ka ga cewa an yi naming din sunayen shot, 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 shot Kamar haƙora ne, ka jona wancan, ka jona wancan, ka jona wancan, ka jona wancan, daga ƙarshe za ka ga abin da zai bayar.
daban-daban. Gaskiya ne.
Just brief ne kawai na bayar.
Kusan zaka ga mai ba da umarni, director, wanda shine kamar profession ɗinka yanzu da kake ci a kai.
Haka ne.
Zaka ga cewa babban aikinsa shine a ba da script ya karanta, ya duba, sannan ya fassara wannan script ɗin zuwa abin da zai zama na ɗan kallo zai kalla kuma ya ba da sha'awa, ya burge.
Na kallo.
Yaya kake ganin masu ba da umarni a wannan masana'anta ta Kannywood? Saboda akwai fina-finan da zaka gansu wasu drama ne, wasu action ne, kowanne akwai irin dabarun da ake amfani da shi wurin fassara shi. Masana'antar Kannywood kuwa sai nake ganin kamar abubuwan kwamacala ake yi. Anya akwai ilimin fassara labari daidai da abin da labari ya zo da shi, fassara hoto a daidai da yadda hoto ya zo da shi?
A wato gwara da kai mun wannan tambayan, a wasu lokutan zaka ga in aka ce director, wasu suna tunanin cewa cut, action ne.
Shikenan.
Shikenan kawai, before you know mutum ya zama director. Na sha faɗa, akwai wasu yaran da suke tasowa da nake gaya musu cewa kada ku ga Hassan Giggs ya yi suna yau. Idan na faɗa muku shekarun da na yi a Kannywood, za ku kai ma ka sani cewa Struggle ɗin da aka yi da ni.
Irin struggle ɗin da aka yi.
So definitely yau idan na ce na cika a yanda za a dinga kallo na a matsayin mentor ma, at least I've worked that. Wasu lokutan idan ka kai wa director script, shi abin da yake kallo kawai yaushe za a fita location kawai, a fita a yi shooting kawai. Na farko ba zai zauna da team ɗinsa ba. Wa za ka nema? Producer ya zo ya neme ka. Producer dama shine zai je ya neme ka a matsayinka na director cewa okay, wannan mutumin shi ya dace ya director ɗin wannan fim ɗin. Wala adventure ne, wala drama ne, wala series ne, wala comic ne, wala family drama ne, whatsoever. To an kawo maka script baka karanta ba, me za ka je kai a location? Wane irin jarumi ya kamata ka saka? Wane irin casting kake so ka yi? Casting ya zama balance ne koko bai zama balance ba? Kaka shigo da son kai, ka duba cancanta, a wane ne ya cancanci ka saka shi a role ɗinka. Ni mostly script, ni a Kannywood mostly script ina ban fiye directing films da yawa ba. Cancanta ne yake kiran Giggs.
Gaskiya ne.
Duk script ɗin da za ka kawo mun Thank you.
Ni ma zan ba da shaidar wannan.
In duk script ɗin da za a bani Hassan Giggs, cancanta da za a ce kai wannan hannun Hassan Giggs ne.
Gaskiya ne.
To kaga kai specialize ɗin kanka, ka nuna wa kanka cewa okay, ashe akwai abin da fannin ka ne wanda aka kawo maka an san ba za a samu problem ba.
Hassan, bari dan baka kaɗan sha ruwa, mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo sai mu ɗora. Wasu mutane da dama sukan yi batun cewar fina-finanka suna ƙayatarwa, suna da kyau, amma akan ce wai irin fina-finan Yarabawa na kudancin ƙasa kake ɗaukowa, kake siddabar kamar da suna Hausa. Amma bari mu je hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo ma ɗora. Wasu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo shirin Dandalin Taurari zai ɗora. Jama'a, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin Dandalin Taurari ne yake zuwa daidai wannan lokaci inda muke tattaunawa da director wato Hassan Giggs. Hassan Giggs, kusan kana ɗaya daga cikin wanda suka kawo wani sabon revolution a harkar fina-finai a Kannywood, especially idan muka yi duba abin da ake kira VFX.
VFX.
Na tun da tun a fina-finanka na baya za ga mutum ya koma maciji ko ya kaza, wanda da duk ba a yin waɗannan abubuwa.
Haka ne.
Wannan shi ya kawo tambayar da da dama suke yi, kusan irin waɗannan abubuwan sun fi kallon su a cikin fina-finai na kudancin ƙasar nan. Shi yasa aka ce kamar wai wanko labaruka kake daga can sai ka zo ka mai da su da 'yan dabaru. Wani irin abu yake jawo kake irin waɗannan fina-finai da suke riƙe ɗan kallo har ake tunanin kamar kwafowa kake a wani wuri?
Alright, da farko dai abin da zan takuri da mutane shine films suna kamanceceniya da juna gabaki ɗaya.
Tunani ma kansa yana kamanceceniya.
Yana kamanceceniya, sai ka rubuta labarin ka yanzu sai ka ce, "A me yasa labari na zai zama iri ɗaya da na wancan?" Kuma haɗu ba ku sani ba. Abin da ya fara kawo min interest ɗin wannan shine mostly zaka ga mun rinjaye ne akan fim ɗin soyayya, which I believe that ko a horror film ne ma akwai soyayya that connects people, mutane su kalla.
Akwai soyayya. Haka.
But akwai yanda zaka sarrafa abin da cewa okay, love for this kind of film, okay, me zan yi kuma yanzu ɗan kallo In jawo hankalinsa cewa akwai mutanen fa da za su iya yin abin da ɗan kallo kuma zai ga cewa to akwai talent a Kannywood. Da farko ba zan manta da wani fim Baya Jidda ba, wanda marigayi Kasimu Yero shi ya rubuta labarin. A Zaria muka yi a wannan shooting din. Na zama director a lokacin, amma is a kind of narrating ake, ana ba da labarin abin da ya faru. Da aka zo a lokacin ba mu da computer CGI, computer generation, aka ce sai an je Lagos. Na ce, me yasa za a je Lagos? To ya za mu yi mai achieve din wannan maciji? Na ce a je a siya tsumma. Marigayi Awal George shine production coordinator a lokacin, kuma sai mu production design. Na ce aka samo soso, aka ɗinka kaya, muka samo wani kai, Awal George ya ɗinka wannan abin. Muka je muka zo muka yi lightning a wannan lokacin, na karɓi kyamara ma na cinematographer. Muka zo muka yi lightning, muka ce to ku dinga zuba min ƙasa, muka dinga motsa macijin a cikin Baya Jidda. People was like, "Okay, ya abin zai kasance?" Muka zo gun editing, ina yi mana cotton, muka jona.
Sai gashi.
Sai gashi mutane ba su ma san yadda aka yi abin ba.
Harka ta tashi. Gaskiya ne.
Ta sanadiyan wannan abin sai na san, okay, me yasa ba za mu canza narratives din ba, a san cewa akwai talent a Kannywood? Sai Macijiya ya zo. Aka kawo fim ɗin Macijiya, marigayi Arrawus. Aka ce waye zai iya fim ɗin nan? Me wanda ya rubuta labarin ya ce in ba ku ga Hassan Giggs nan ba, ba za a samu abin da ake so.
Wallahi. Ko ni ma an tambaye ni haka zan ce.
Ana zuwa kan aka ce to yanzu ya zami? Sai aka samu wani ban Allah ana cikin sa Galadima, dan Taraba State ne. Muka zo muka zauna da shi, this is what I wanted to achieve. A matsayinka na director, kana da vision ɗinka, special effect artist ɗinka yana to yi maka translated ɗin, visualizing abin da kake so kai, ya zo maka shi, ya fito maka da shi duniya ta gani. Muka ce ga yanda nake so, ga yanda nake so, muna so mu haɗa CGI da reality. Aka zo aka yi wannan Macijiya, ya karɓu. Ana cikin wannan fim ɗin Macijiya, sai na zo na wani fim ɗina yake na kamfani na, Saki Kowa, wanda ambaliyar ruwa ya ci Kano. Na zo na yi produce ɗin wasu yara a lokacin, Muhammad da Murtala. Yaran suka zo suka samu award sai a wannan lokacin da sauransu. To ni kuma ina mutum ne wanda nake son matasa. Idan na ga mutum yana da talent, ina jawo shi. Da na ga yaran suna da talent, sai na jawo shi, ɗaya yana editing, ɗaya yana visual effects. Kawai sai muka haɗa team a wannan.
Shikenan, Hassan Giggs, kana so ka ce mun da tafiya da zamani da bincike kan harkar da kake shi yake kawo ci gaba.
Everything da nake ina yawan, because Bature ya ce maka handset ɗin nan da ka riƙe, idan baka yi amfani da shi ba, to you are a loser. To ni kuma mutum ne wanda nake da research, magana ta Allah kenan.
Gaskiya ne.
Ina yawan yin research, kuma sannan TY ina yawan tambaya. Yau idan ban san abu ba, wallahi ina tambaya.
Eh, zaka tambaya. Amma Hassan Giggs, duba da lokacin mu yanzu nan zaka je lokacin zai ƙare. Akwai wata matsala da kusan waɗanda suke wajen Kannywood ko wajen Kano suna kallon masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a kaman wuri da yake da tribalism. Kuma kai da ka zo ɗan asalin Berabe ne kai, Haifaffen jihar Kano.
Berabe a babban jihar Kano amma. Dan Brigade.
Eh, dan Brigade. To yaya kake ganin wannan abun da ake alakanta shi da masana'antar Kano na cewar suna da kabilanci a tsakanin al'amuransu?
Ni what I believe a rayuwa, duk inda ka je zaka ga akwai irin wannan circumstances din. What I believe in creative aspect na duniya gaba ɗaya, it has one language, film, cut, action. Universal language ɗinsa kenan. Idan ka duba Hollywood gaba ɗaya, wayanda suka yi making ɗin Hollywood ɗin gaba ɗaya ba 'yan Hollywood ba ne. Shekara 200 da suka wuce a baya da suke yin fim ɗin ma, yanka sake kashe sake suka kawo mana wani sabon abu. Amma daga ƙarshe yanzu look at Hollywood, kowa so yake tafi Hollywood.
So akwai wannan matsala kenan.
Akwai wannan matsala.
But how do you overcome it?
Ni I overcome the obstacles, meaning that mutanen da suke aiki da ni ba sa duba wannan cewa I'm from another tribe. If you can give us what we want, babu abin da ya dame su.
Shikenan.
Ba sa ma duba wannan. Duk mutumin da zai kawo min aiki yau, kai ni ban ba wannan bai raban Gigs na kaiwa ba, ni ba zan samu abin da nake so ba.
Hassan Giggs.
Hassan Giggs.
Shekaru da suka wuce a baya, lokacin da masana'antar ta fara tashi, har wani kamfani ya yi tunanin ya je birnin Dubai domin ya yi shooting ɗin wani fim ko waƙoƙi, wanda na san a cikin waɗanda aka zuba a ciki har da kai, wanda za a yi wannan tafiyar. Cikin ina ji saura kwana 2 ko 3 da tafiya, sai aka ce an cire sunan Hassan Giggs, an mayar da sunan da wani. Me ya kawo wannan matsalar na zare sunanka aka saka sunan wani aka yi wannan tafiyar?
I don't know. Allah masanin gaibu, rabo ne kawai ban da shi. Ba ni da rabo ne. Amma da lokaci ya zo kuma yanzu ai na je America na karatu.
Wasu wasu suna alakanta shi da abin cewar da aka cire sunanka aka sa wani, cewar wanda aka sa ya fi ka kwarewa ne a ɓangaren aiki.
Ni bawan Allah nan ba zan faɗi sunansa ba, abokin aiki na ne. Maybe akwai reason ɗin da ya sa suka yi haka, kuma wanda za mu tafi aikin tare da su lokacin da are my friends, har passport har komai sun yi.
Na sani ai.
Kawai da aka gaya min abin sai na ce Da aka gaya min cewa tafiyan a yi haƙuri Giggs, ba za a yi tafiyan nan ba, da wane za a yi, na ce ba rabona ba ne.
O an gaya ma wani abu?
Saboda?
I don't know. Allah knows best.
Gaskiya ne. To yanzu wane sako za ka aika wurin al'ummar da suke wannan masana'anta su gane cewar ba yare ko addini ake bi a harkar fim ba, tunda shi fim da kansa addinin karan kansa ne, yaren karan kansa ne, a duba ƙwarewa da sanin makamar aiki domin haɓaka masana'antar ta gaba? Wani jan hankali da za ka yi wa al'umma wannan masana'anta?
To jama'a, ni jan hankali da zan wa al'umma masana'antar na, a yanda aka ɗora ta, ba ruwanta da zance wani daga wata jiha, kai ba ɗan Kano ba ne, kai ba ɗan kaza ba ne. A'a, we are all one family. We have one language, Kannywood. And Kannywood masana'anta ce wanda ta haɗa mutane daban-daban masu fasaha. Kada mu ci gaba da yin haka, kada wasu zo su ƙwace ma masana'antar a hannunmu gabaki ɗaya. So but because what I believe a rayuwa shine Kannywood ya riga ya ji inda ba ma tunani, because lokacin da muka je America karatu, delegate from Kannywood, so definitely sun san cewa akwai masu fasaha da sauransu.
Kannywood.
To shawara da zan bayar, bambance-bambancen na ni for me ba za a yawwa.
Ba zai kai mu gaba ba, sai dai kai mu baya.
So just mu haɗa kanmu a yanda mutane suke kallon Kannywood, kuma wasu suke sha'awar shigowa, because yau nan da shekaru 10 ko 20 there will be no Hassan Giggs, wasu ne za su taso.
In the next 5 years, a
5 years ma, because I'm 51 yanzu.
In the next 5 years ko 10 years, how ya kake kallon masana'antar za ta zama?
Ni for me, the next 5 years, gaskiya masana'antar za ta ci gaba fiye da yadda ba a tunani. Kawai dai a yi focus akan masana'antar, a cire ra'ayi ko bambance-bambance.
Akwai wani albishir da zaka wa 'yan kallo na wani project da yake ƙasa da kake sa ran watakila anytime from now ko za a fara ɗaukansa ko an yi shi yana nan dab da fitowa?
Ya albishirin da zan wa 'yan kallo, akwai wani comedy series da zan yi. Ya bambanta da sauran comedy din because akwai visual effect a ciki.
Aha. Ina selling.
Saboda mutane sun yi magana cewa da na yi wani fim ina, ban sani ba ko zan iya faɗi sunansa nan ba. Aliya. Aka ce to kai, fim ɗin ya yi kyau, amma director, muna so mu ga wannan touches ɗin naka na visual effects da ka saba yi. Na ce to akwai wani comedy series ina da zan yi na visual effects, insha Allah by December in Allah yadda mutane za su ƙara ganin wani fanni daban Hassan Giggs da aka saba.
na Hassan Giggs. Hassan Giggs, ina godiya da ka zo shirin Dandalin Taurari.
Ni ma ina godiya.
Ina maka fatan alkhairi, kuma ina fatan anytime na ƙara kiran ka zaka zo, domin akwai abubuwa da yawa da ba mu taɓa ba.
Insha Allah.
Yawwa.
Kai ma sai hankali.
Ina godiya.
Saka mun magana a baki.
Masu kallon mu, a haka duka duka a haka shirin ya zo ƙarshe, duk da cewa ban ɗora masa magana a bakinsa ba, bakinsa shi ya magana da bakinsa. A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, kuka kalli shirin Rangada da Tiwa Shaba nake a kullum da ke cewa sai mun sake saduwa cikin sabon shirin Dandalin Taurari. Jama'a, mu zama lafiya.
To maraba masu kallo, barkamar shigowa shirin na Dandalin Nishaɗi, inda muke kasancewa da baƙi mu tattauna da su, daga bisani mu je dandalin da su nishaɗantar da mu. Yau mun karɓi bakuncin Aminu Kurɗan na Gwanja. Za ku ce to wannan Gwanja ne ko kuma Usainin Gwanja ne? Aminu, barka da kasancewa tare da mu.
Barka da malam.
A Kurɗan sunan unguwa ne ko suna family name ne?
A Kurɗan sunana ne, ni ne Kurɗan, Aminu Kurɗan.
Ok, na Gwanja fa?
Na Gwanja ma sunana ne.
Ya ga aka samu wannan sunan na Gwanja?
An samu sunan na Gwanja saboda son Gwanja da nake yi. Wasu ma suna ce min Gwanjan direct.
Akwai soyayya tsakaninka da shi?
Sosai ma kuwa.
Waƙoƙin da kake yawanci waƙoƙi ne salo na Ado Gwanja. Baka da naka salon da kake yi?
To gaskiya na fara waƙa saboda shi, kuma saboda irin salon da yake yi. Kawai sai na ji ina son irin salon da kuma yanayin yadda mutane suke nuna mai, ni ma kawai sai na ɗauke shi nake amfani da shi.
Idan mun fahimta, yanayin waƙoƙin Ado Gwanja da kake ji da ƙaunar take tsakaninka da shi shine ya baka dama ka fara waƙa.
Gaskiya ne.
Kuma ka ji kai salo irin nashi. To ya salon waƙoƙin Gwanja yake?
Salon waƙoƙin Gwanja irin salo ne wanda ake yin su a gurin biki. Kamar a gurin mata da yanda ga waƙoƙinsu sun fi tasiri a nan ɓangaren, yanda a ga dai inda ana biki da aka ce ma an sa waƙar Gwanja ba sai an gaya ma ba.
Yanda mata suke son waƙoƙin Gwanja shi yasa ka ɗauki salon, saboda kai ma mata su waƙoƙinka.
Ƙwarai da gaske.
Kana tunanin al'umma tana iya bambance muryarka da muryar Gwanja idan kuka yi waƙa?
Eh, gaskiya ana bambancewa. Ai ko Hassan da Usaini aka haifa, gaskiya ba za a ce duka irin muryarsu ɗaya ba ne, in dai ka ji za a sami bambanci.
Daga lokacin da ka fara waƙa kawo yanzu, waƙoƙi nawa ka yi?
Na yi waƙa ta kai aƙalla 20.
Waƙoƙi 20. Wacce ka fi ƙauna a cikin waƙoƙinka?
Wata waƙa ce, Zankan.
Zankan. Ya aka yi wa aka yi Zankan ɗin nan? Like ɗan ba mu freestyle ɗin Zankan.
Eh, mai zankan ta yi zankan, tunda na ari zankan. Mata sai da kuka na za a yi zankan.
Me zankan?
Overacting.
Wannan Hausa bakwai ce ko banza bakwai?
Eh, Hausa ce amma ba ta mu ta Kano ba, Hausa ce ta Zamfara.
Ok. Kana yin wasan barkwanci wanda ake ce ma comedy. Akwai wani wasan barkwanci da kai wanda ya ɗan karaɗa gari wanda kai akan shugaba Tinubu.
Eh.
Me ji hankalinka kai wannan comedy?
Saboda yanayin da muke ciki, kowa yana ji a jikinsa.
Kowa. Kamar ya?
Yanayi, ai wannan yanayin da ake ciki, ai kawai kowa yana ji a jikinsa, ba sai na ƙara ma wani dogon bayani ba.
Wani saƙo ka isar a cikin wannan comedy da kai?
Saboda in zaɓe ya zo mutane su san me suke yi wajen sake zaɓen shugaban ƙasar da za su ɗauka.
Waƙoƙinka akwai wani saƙo da kake turawa mata ko kuma kawai kana yi ne domin ka nishaɗantar da su, ba message a ciki?
A'a, akwai message gaskiya.
Ok. Wani irin saƙo kake turawa?
Akwai message ɗin da nake tura musu akan yanayin da su zauna da mazan su lafiya, da kuma akan su kansu mazan masu dukan mata haka, da kuma su kansu matan yadda za su kula da addini da yanayin ibada da duk akwai da irin wannan.
Na ji daɗi da kai maganan dukan mata, gender based violence na ɗaya daga cikin abin da ya zama tarnaki ma musamman society Malam Bahaushe. A waƙoƙinka da kai guda 20 ɗin, akwai wanda kai album ka fita da album ɗin shaka?
Gaskiya ne. A gaskiya ba.
Hanyoyin samun kuɗi da kake da su wanda suke baka dama ka yi waƙa da makamantansu. Akwai wannan hanyoyi?
Akwai su.
Wani hanyoyi ne?
Hanyar ɗinki nake yi.
Ƙwararren tela.
Tela ne ni na mata kuma.
Tela.
An koma ke.
Ta ko ina dai matan da su ake yi.
Mata komai da su muke yi.
A Aminu, daga lokacin da ka fara waƙa kawo yanzu, kana zuwa gidan biki kai waƙa ne ko kuma ba a fara gayyata ka gidajen biki ba?
A ina zuwa gidan biki. Dan gaskiya majority ma a cikin waƙoƙi 20 ɗin da na yi na wajen bikin sun fi yawa.
Na wajen biki sun fi yawa.
Ina yin waƙoƙin biki sosai.
Idan ka je, kuɗi ake biyan ka? Maybe masu kallo su ce bari ni ma na kwaikwayi. Ka gane? Ni ma zan fara samun kuɗi.
Eh, ana biya na. Wasu za su zo su ce ma suna so ne musu. Su ce nawa za su bani, su bani. Wasu kuma irin abokai ne, wasu na jiki. Wani tun kafin bikin ma ya zo za a ce mun in biki na ya zo za ka yi mun waƙa. To duk irin wannan gaskiya da ana samu.
Banda waƙar Zankan da ka yi, wace waƙa ce a cikin waƙoƙinka da ka tuna sai ka ji kana jin daɗin wannan waƙar?
Eh, Daraja Ta Fi Kuɗi.
Daraja Ta Fi Kuɗi. A wane yanayi ka samu kanka kai wannan waƙar?
To gaskiya wani mutum ne ya mun wani abu da ban ji daɗin shi ba. Saboda yanayin bani da kuɗi ne ko kuma dai ni ga yanayin da nake. To sai na ce bara dai in bambance dai daraja fa ta fi kuɗi. Sai yasa ne wannan waƙar.
Na Gwanja, mutane sukan ɗauki mawaƙa idan an musu ba daidai ba sai su tafi studio sai su rera waƙa su waƙe mutum, maybe su gaya mai abin da ransu yake so ko su amayar da abin da aka yi musu na rashin jin daɗi.
Na'am.
Ka yadda mawaƙa suna da wannan ɗabi'ar?
Eh, gaskiya wasu suna yi.
Wasu suna yi, kaifa?
A ni ba na.
Wancan da ka tafi ka waƙe fa?
Ai guda ɗaya.
Ya waƙar take da kai mai sa?
Daraja ta fi kuɗi, daraja ta fi kuɗi, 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 kuɗi sama. Eh.
A mataki da kake na ɗinki, ana samun yanayin ɗinkuna da suke shigowa na zamani. Aminu, kana tafiya da zamani ko kuma kana nan dai a gidan jiya?
Na muna tafiya da zamani sosai yadda ya kamata.
Da harkan waƙa da kake da ka shiga da comedy da kake yi, ma'ana barkwanci kenan, da ɗinki, wanne kake son duniya ta san ka kai shura a kai?
Waƙa.
Waƙa. Ko me dalili?
Gaskiya saboda shi kamar me zan ce ma, kamar madubin na a harkar waƙa yanda yake, yanda ya shura sosai, ya karɓi sosai a gurin a duniya ma zan ce ma, to ni ma yana son na ga na karɓa haka insha Allah.
Idan ka karɓa a duniya, me kake so ka zama?
Babban mawaƙi wanda in na yi za a ji.
In baka yi ba fa?
Ha, mun yi ba za a ji.
Aminu, da za mu daga hutun gajeren lokaci za mu kasance inda za ka nishaɗantar da mu.
To masha Allah.
Masu kallo, Na Gwanja kenan, yanda ya yi bayani yanda ma ya fara waƙa da kuma abubuwan da ya mai da hankali domin ya cimma a cikin rayuwar shi. Za mu ji hutun gajeren lokaci, da mun da za mu kasance da Aminu a dandali.
Masu kallo, maraba. Kamar yadda muka ambata, da mun dawo daga hutun gajeren lokaci za mu kasance a dandalin nishadi tare da Na Gwanja da kuma Hadi babban DJ. Na Gwanja, a cikin waƙoƙinka guda 20 da kake da su wanda ka buga musu tambari, guda nawa za ka bamu?
Guda biyu.
Wacce da wacce?
Kwaras da Daraja Tafi Kuɗi.
Kwaras da Daraja Tafi Kuɗi. Wacce za a fara bamu a ciki?
Fara Kwaras ɗin.
A fara Kwaras? Kwaras faka kenan. So Na Gwanja, mu je. Hadi, gare ka.
C1 producer.
Kwaras kwaras kwas, sabuwar rawa, 'yan mata ku yi gaba baya a hankali da takun ku, kwaras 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 kwas. Na ce kwas kwaras kwaras kwas, sabuwar rawa, 'yan mata ku yi gaba baya a hankali da takun ku, kwaras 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 kwas. Kwaras kwas sabuwar rawa ce. Kwas kwaras kwas. Sai ku zo ku tantance. Kwas kwaras kwas. Marke daban yake a itace. Kwas kwaras kwas. Girmamawa tarbiya ce. Kwas kwaras kwas. Wanda ya girmama ka, kai ma ka girmama shi. Haba kaji zance na kwas. Kwas kwaras kwas. Na ce albishir zan baku. Sai ku buɗe hannayenku. Kana kuwa saka kafafunku. Ni Aminu Kurɗan ne naku. Daga Kabugan muke ba ku salon rawa da takun makwaras. Kwas kwaras kwas. Sama. Na ce mata kar ku bani kunya. Na san ku ai akwai alkunya. Ga ku 'yan gidan tarbiyya. Ga kiɗa na sai ku juya. Haba mai da waƙar da ki taso ki janye gefe ki tsaya ki kalli takunmu da baya baya mai kwas. Kwas kwaras kwas. A a a a mata, ku zo ku ciro mu, ku zo ku ci ganda, ku zo ku ciro mu, ku zo ku ci ganda. Ga romo ga ganda, ga romo ga ganda. Haba kai, na gode. Ah, kau, kyau. Ɗan mata zo a sannu takunki. Kwas kwas. Dan na gwaskalar takunki. Kwas. Kin iya ana ta baki. Kwas. Gani kurɗan da waƙarki. Kwas. Kin iya a sannu a sannu kike ta takunki da baya kin kware, in aka ce kule ki ce cas. Kwas kwaras kwas. A nan ne za na sauke waƙata. Ga ta nan na yau sai ku kama ta. Ta ku ce mata sai ku aure ta. Tunda kun ji kalar sautinta. Daga AM ayar kudu muka doka wanga sauti, muka ce ku yi rawa babu batun tsayawa ku kwas. A hankali da takun ku kwaras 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 kwas.
Kwaras.
Wayo Allah.
A zahiri ka dandalin nishaɗin ka bashi sunansa kuma ka yi abin da ya dace. Kwaras kwas.
Masha Allah.
Na ji a cikin baitin ka ce sa aure ta, waƙa za su aura?
Eh mana.
Okay, sai Ai maja kenan.
Ko da yaushe su kasance tare da ita. Yawwa.
Waƙar mu ta gaba, wace waƙa kace?
Daraja ta fi kuɗi.
Daraja ta fi kuɗi.
Na'am.
Fatan da ka nishaɗantar da mu a nan za ka ƙara gwangwaje mu a Daraja ta fi kuɗi.
Sha Allah.
To bar ni sallama da masu kallo, sai na baka da su kai da Hadi.
To.
Hadi, na kai nishaɗi sosai. Masu kallo, mun ga yadda muka kasance da Aminu na Kurɗa, ko kuma na ce Aminu na Gwanja, kai tsaye haka sunan yake. So mun ga yadda dai suka nishaɗantar da mu ƙwarai da gaske, kuma na tabbatar ku kanku kun ji daɗi. Zan bar ku da shi a zango na ƙarshe. A shirye-shiryen Gari Ya Waye dai, kamar yadda muke faɗa kullum, suna nan akan manhajar nan ta Arewa 24 on demand da kuma YouTube channel. A kowane lokaci za ku iya kallon shirye-shiryen Arewa 24 da sauran shirye-shirye da ake gudanarwa a wannan gida. Zan bar ku da na Kurɗan tare da Hadi don su kasance a zangon nan na ƙarshe. Fatan za mu yi Juma'a lafiya. Hadi, ku kasance da na Kurɗan.
Kai zaman ka lafiya cikin addininka, kai zaman ka lafiya da ram da sana'arka, kai zaman ka lafiya ka riƙe kimarka, kai zaman ka lafiya haka ga darajarka. Dako ta fi kuɗi, daraja ta fi kuɗi, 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 kuɗi. Eh, ni ban zauna ba, ban sa an yi gudu ba, abin ba na faɗa ba, ba cin mutunci ba, ban ce ai rigima ba. Me ganga buga mun ganga, dan a yau daraja ce ta janyo zuga. Ta fi kuɗi, haba, ai, ta fi kuɗi, daraja ta fi kuɗi, ta fi kuɗi, daraja ta fi kuɗi, ta fi kuɗi, daraja ta fi kuɗi, ta fi kuɗi, daraja ta fi kuɗi. Ba fatarin dukiya ba ne morewa, rufin asiri, alhamdu in ta godewa. Shi ko Allah gare ni ya dinga karawa, lahira ta sannu sannu